A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana wannan dama da aka ɗauke ni daga jihar Kano, aka bani matsayi na ƙaramin minista ta babban birnin tarayya Abuja, wanda muke aiki da babban minista na Barista Nyesom Wike, wanda ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, saboda baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Baya da haka kuma ina godiya ga jagoranci na jam'iyyar mu ta APC ga baki ɗaya daga sama har ƙar, fara da shugaban ƙasa Bola Asiwaju Ahmad Tinubu, wanda shi ya sahale mana ya ba mu dama da mu ma mu zo mu hidimta ma wannan ƙasa tamu mai albarka. Baya da haka sai Baba Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam, wanda sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Ubangiji ya ƙara tsare mana shi wanda yake tiri-tiri da wannan jam'iyya tamu da 'yan jam'iyya da ƙasa ga baki ɗaya. Sai kuma ɗan sarki jikan sarki, wanda shine shugaban jam'iyya namu na jihar Kano. Sai kuma su 'yan jam'iyyar gabaki ɗayansu, saboda gudunmawa da suke bayarwa da ƙwarin gwiwa da suke ƙara bamu da tallafa mana da suke yi a wannan a nauyi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana. Ba abin da za mu ce sai godiya. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Mun shekara guda a ofis, ko mu ce har da wata 2 ma, kuma alhamdulillah kwanaki kaɗan da suka wuce, kamar sati, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ƙara sahalewa, ya ƙara ba mu dama a ƙara sabon zubi da mu a wannan gwamnati mai albarka. Insha Allahu rabbi mun yi alƙawarin za mu iyayenmu, za mu sauke nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana. Abu ne kuma da Hausawa suke cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, amma da taimako da gudunmawa da support da mutane suke bamu na ƙasa ga baki ɗaya, kar ma Kanawa 'yan uwa su ji labari. To muna godiya ga Allah, kuma muna fatan insha Allahu rabbi ba za mu watsa musu ƙasa a ido ba. In Allah da sai an yi alfahari da wannan kujera bi jahi annabin rahama.
A to Dr. Mariya Mahmud Bunkure, Honorable Minister. Kin yi kwamishina a jihar Kano ta ilimi.
Haka ne.
Jiha ce wannan.
Gaskiya ne.
Mai zaman kanta, birnin tarayya Abuja babban birni ne. Ya ƙunshi al'ummai daban-daban, ƙabilu daban-daban, har 'yan ƙasashen waje ma.
Gaskiya ne.
Aiki ya sha bamban da wancan. Ya aka tsinci kai, ya aka ji da tiritirin ayyuka wanda na tabbata dole ne akwai canji an gani? Wani irin canji aka gani ta wurin hoɓɓasan yin aiki da kuma irin ayyukan da kika na ci gaba, wanda ana ganin a mace ce ala misali tun da farko, kuma daga Kano aka taho kwamishina aka da makamantansu, ya aka tsinci kai?
To alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya. Kasancewa ta kwamishina ta ma'aikatar ilimi mai zurfi a jihar Kano, a ba abin da zan ce sai in ƙare wa Allah godiya, in kuma gode wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, saboda shi ya ga cancanta ta ya ɗauko ne ya sa ni a wannan guri, wanda kuma mun gode wa Allah saboda mun yi abubuwan da za mu yi alfahari da su. Ciki har makaranta muka samar ta Sa'adatu Rimi, aka ɗaga darajarta zuwa university ta education. Baya da haka sauran makarantu mun ɗaɗɗaga likafarsu wanda za su iya bayar da karatu na NCE saboda matasanmu su samu abin dogaro, sannan a ƙara wa ilimi kuma daraja a jihar Kano. To alhamdulillah, wannan dama da muka samu ta sa mun ƙara wayewa, mun buɗe ido, mun fahimci abubuwa da yawa, wanda cikin yarda Allah da Allah ya kawo ita wannan kujera, kamar yadda kika faɗa, babu ma haɗi. Ita kujera ce daga Kano take, al'ummar jihar Kano kusan duk abu ɗaya ne, yaren mu ɗaya, mafi akasari addinin mu ɗaya, so ba a buɗaɗa ka gane wasu al'ummai ba. Amma an samu gogewa a ofishin lokacin aiki, so da aka zo nan sai ka haɗu da al'umma daban-daban, ka haɗu da yarurruka daban-daban, ka haɗu da addinai daban-daban, wanda kuma a matsayinka wanda kake yi wa a ƙasar ka aiki, kowa naka ne, musamman mu da Allah ya ɗora mana nauyin kula da wannan birni na Abuja. So alhamdulillah mun yi ayyuka wanda lokaci ba zai bari mu faɗi duba, amma za mu iya ba da wasu takaitattu daga ciki. Alal haƙiƙa ba yaban kai ba, duk wanda yake shigowa Abuja daga lokacin baya da kuma sanda Allah ya kawo mu wannan gari mai albarka, na tabbata ko makaho zai faɗi canje-canjen da ya gani a garin Abuja. Tituna ne an zuba su bila adadin, wasu an kankare su an gyaggyara su, waɗansu an sake su na musamman. Sannan haka makarantu na ilimi Su ma an ƙaƙƙara wasu, wasu an ɗaga darajar su. Sannan kuma haka ɓangaren lafiya, asibitocinmu wasu mun ɗaga darajar su daga ƙanana zuwa manya, waɗansu kuma an giggina su. Sannan an ƙara bawa ma'aikatan lafiya dama da za su ƙaro ilimi saboda a ƙara ɗaukaka darajar lafiya da ilimi a garin Abuja. Yau ɗin nan da safe muka dawo daga Gwagwalada. To abin alfaharin shine ba fa wai cikin Abuja kawai ake tsayawa ba, har da kewayenta. Wayannan hukumomi da muke da su guda shida, kowannen su ba wanda mai girma shugaban ƙasa bai sahale a yi masa titina ƙasa da guda uku uku ba, sababbi fil, wanda in aka haɗa kilomitan nan gabaki ɗaya ta haura 100 da za a yi.
ƙananan hukumomin su Ba kwaskwarima ba.
Ba kuma kwaskwarima ba, sababbi fil. Sai waɗansu wanda da aka ba da kwangilolinsu kuma aka zo aka dire ba a ɗora ba, wanda yanzu zuwan mu on board cikin yarda Allah aka sabunta, kuma yanzu ana nan ana yin tituna, wasu sun yi nisa, wasu an kammala, wasu mai girma shugaban ƙasa da muka shekara a ofis, abin jin daɗin mai girma shugaban ƙasa ya ƙaddamar da ayyuka da muka yi. Kusan babu ministrin da ta yi ayyukan da FCT ta yi a cikin gabaki ɗaya ministries da muke da su 48, don mu 48 aka rantsar da mu a matsayin mu na ministoci, kowa da ɓangarensa. To ya ƙaddamar da ayyuka akalla ba a ƙasar ba mun yi manya-manyan ayyuka wanda a cikin kusan 38 da muka kai shi ne saboda yanayi na lokaci ya zaɓi guda tara manya-manya aka yi su, wanda har da ƙaddamar da fara aiki na titin jirgin ƙasa wanda da an yi amma kuma cikin yadda Allah ba a taɓa amfani da shi ba. Aka zo aka gyara, aka fitar da tituna, aka saka tsaro a wannan ɓangare, wanda kuma shugaban ƙasa ma sai ya ƙara cewa dan mu da muka yi sai muka ce to a ba mutanen gari wata uku uku, bayan wata 3 sannan za a sa kuɗi da za su dinga biya. Shugaban ƙasa yana zuwa muka shiga jirgin nan aka zaga, ya ji daɗi, muka ga yadda al'umma suke ta farin ciki. Sai ya ce daga watan nan na Mayu a ɗaga shi har zuwa watan Disamba, kyauta za a dinga bawa 'yan Abuja dama su hau su je aiki su dawo. To wannan yana ɗaya daga cikin shi muka fara kwamishinin. Aka yi tituna wanda za su haɗa wani ƙauye zuwa wani ƙauye, zai bawa 'yan Abuja dama. Kisa alhamdulillah Allah ya sa suna da manoma sosai da sosai. To kayi aikin noma amma baka da titin da zaka ɗauko kayanka daga gona ka kawo gida ko ka ɗauke shi ka kai shi kasuwa. To wannan ma muka tabbatar cewa an samar da tituna waɗanda za su taimaka su kuma inganta rayuwarsu. Baya da haka kuma muka je makarantu waɗanda su ma aka gyaggyara, wasu ɗakin karatu, wasu ɗakin abinci, su ma aka gyaggyara su. Haka zalika kuma asibitoci. Sannan aka yi har da gidan shi vice president ma, wanda da baya shugaban mataimakin shugaban ƙasa baya da inda za a ce ga gidansa officially. To amma yanzu a wannan lokaci su ma muka yi su. Baya da haka wannan kuma ina magana ne ta ɓangaren infrastructure. Idan muka tafi ɓangaren noma, to mun yi fa abin a yaba.
Ababen more rayuwa. Akwai ƙasar noma sosai kenan kuma
Akwai ƙasar noma, suna da ƙasa mai kyau.
Na ɗauka duwatsu ko kuma
A'a, suna da ƙasa mai kyau, especially ƙauyukan irin su Gwagwalada ana noma sosai da sosai.
Ƙauyukan su,
Mun ba su tallafi ya fi sau biyar. Wasu an ba su wanda za su dogara da kansu, musamman mata da matasa. Mun ba su kaji, mun ba su awakai, mun ba su taki, waɗanda kowa da abin da aka ba shi dama ya zaɓa. Wanda ni a matsayina wadda ta zo daga jihar Kano, muna da mazauna nan wanda suke 'yan Kano ne, kuma da yawansu sun amfana da wannan tallafi. Mun karɓi sunayensu sun zo, wasu mun ba su taki, wasu kuma an ba su injin niƙa, mata da za su taimaka wa suna rayuwarsu da baki ɗaya. Banda haka kuma saboda yanayi da muke ciki na tsananin rayuwa, wanda wannan abu abu ne da ya faru a duniya da baki ɗaya, ba wai Najeriya ba ce kawai, ba kuma wai a ce jihar Kano ba ce kawai, abu ne da ibtila'i ne Allah ya saukar, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya sauƙaƙa mana. So ganin wannan, mai girma shugaban ƙasa ya yi abubuwa da za su sauƙaƙa wannan damuwa. Na ɗaya daga ciki, an samar da abinci wanda a turanci ake cewa palliatives. Palliatives abu ne da za a kawo a sauƙaƙa maka raɗaɗin da kake ji. Sai aka ce kowace jiha adadin yawanta akwai yanayin tireloli na abinci da za a kai mata, wanda wannan mun yi a Abuja kuma an yi shi a ko'ina, mun kuma je Kano ma mun yi, wanda ni ina daga cikin kwamiti ɗin da aka yi wannan rabon abinci.
Da za a kai mata.
To baya da haka kuma ya ƙara sa A kawo wasu abinciccikan, tunda wancan malli shinkafa muka yi, sai aka kawo da su dawa da su gari da makamantansu, su alkama duk, saboda alkama tana da kyau ga mutanen mu waɗanda suke da ciwon suga, wanda su ma an yi considering ɗinsu. Kuma an na tabbata wannan abin ni da hannuna na raba na garin Abuja, duka waɗannan local government namu guda shida da kuma mazaɓinsu guda 62, kowanne sai da aka ɗebo aka tabbatar cewa abin nan ya zaga yadda ya kamata. Baya da haka ya ƙara fitar da shinkafa wadda take ana ce mata mai nauyin 50, 50 kg, ana siyar da ita, kowa ya san ta haura naira 90,000 zuwa sama. Sai mai girma shugaban ƙasa ya ce a rage mata kuɗi, a da ita naira 40,000 40,000. Duk wanda yake so a tabbatar an bi ka'idar da zai mallaki wannan shinkafa. Cikin abubuwan da mai girma shugaban ƙasa ya yi duk don a rage raɗaɗi, tunda abin da yake kawo mana raɗaɗin nan yana da alaƙa da mai fetur, yana da alaƙa da dala. Shine aka bawa wanda abin alfaharinmu ne, daga jihar mu ya fito, Alhaji Aliko Dangote, damar ya dinga sarrafa mana mai a nan cikin gida, saboda wannan ƙatotuwar refinery da ya yi. Aka kuma sahale masa cewa shi ba zai siye ta da dala ba, a siye ta da kuɗin mu na gida, wato a naira. To yin haka shine fatan komai a ce kuɗin nan yayi ƙasa, wanda za a taimaka wa al'umma, ya kasance zafin rayuwa ya ragu. Sannan shugaban ƙasa ya ƙara fita ƙasar waje, aka zo da harka ta iskar gas. Aka ce tun da fetur ɗin nan ya yi tsada, ya wahala, me zai hana a ƙara kallon alternative? Shine wanda motoci da yawa aka ba su dama yanzu su canja su mai da ita abin da ake ci CNG, wanda hakan zai rage maka mai da kake siyan sa a 1,000 da wani abu. Idan ka ce gas zaka sa a ratio ɗin da aka yi cewa 1,000 zuwa 200. To in aka samu wannan abin ya samu karbuwa, in Allah ya yarda duk wannan matsi da muke ciki Allah zai sa ya sauka ƙasa fiye da yadda ake zato. So kuma banda wasu abubuwa da mai girma shugaban ƙasa yake ta bujiro da su. To mu dai alhamdulillah mun yi abubuwan da nauyin da aka ɗora mana, kamar mu da muke Abuja, tunda ita Abuja kamar wata jiha ce da take zaman kanta.
Jiha ce
To mun yi abin a yaba. Baya da haka kuma mun tafi da abubuwan da za mu iya kaiwa gida inda muka fito, tunda mun yi ƙoƙari akwai ayyuka da muka sawo mu matasan mu a shiga ta ofis, damar da Allah ya bani.
'Yan Kano kenan kin jawo su a jiki, an baɗan taimaka musu na aiki.
na Matasa sama da 40 a tashin farko ayyuka, wanda yawancin su na koyarwa ne, wasu kuma ya danganta da me ka karanta. Wani a local government din kuma an saka a department na aiki, wato works da makamantan haka. Baya da haka mun zo mun samu wata damar ɗaiɗaiku, a nan ka tsinta, a nan ka miƙa, ka tsinta. Kuma Kano ga baki ɗaya 44 local government, ba mu ce ni wai dai na fito daga Bunkure na tsaya kamar yadda wasu suke Ta tafi Bunkure, ta tafi na Bunkure Kibiya, ta tafi Kano ta Kudu.
Kano ta Kudu. Ko kuma Kano ta Kudu kai.
Wannan fa minista ce ta kowa da kowa. To in dai za a yi wa Dr. Mariya adalci, an san ko in dai ta samu tana gutsutsurawa. Baya da haka akwai inda muke taɓa harka addini, masallatai, islamiyoyi da gyaran makarantu na boko, wanda duk alfaharin mu Ilimin a Kano kenan, tunda nan dama nauyin mu ne.
A can Kano kenan.
So nan duk ko ina sai mun taɓa. Can ne kuma ɗan abin da Allah ya baka dama, to sai kawai ka ɗan samu sai ka yi shi a gida. To alhamdulillah.
A to Dr. Mariya Muhammad Bunkure, dakta ce ki kuma likita ce ke, ga ki kuma minista ta ƙaramar minista ta birnin tarayya Abuja. Akwai al'ummu daban-daban, kamar ki faɗa, addinai daban-daban. Harkar lafiya mata, ke mace ce, kin san yadda ake da ƙalubale. Ba abin da ya fi damun mace shine ta samu lafiya ta da 'ya'yanta. Ba kika kalli wannan ɓangare harkar asibiti tun za a taimaka, musamman nan kan ya waye sosai matan zuwa asibiti? Kun wani tanadi ne da a fita kunya tunda ke jakadiyar jihar Kano ce da makamantansu?
Eh, to jihar Kano, tunda ita gwamnati kamar yadda na gaya miki.
Eh, ina nufin ke zan ayi
Eh, ni dai a matsayina na likita.
Na likita.
Alhamdulillah, duk inda
Wai mai ɗaki isa inda yake masa
inda yake masa yoyo. To wannan abun da zan yaba, in ƙara yabawa ita wannan FCT tamu da ƙoƙarin da ake yi akan harkar lafiya. Mun fita abin da ake kira medical outreach. Wato medical outreach fita ce ta musamman da za a je.
Shi ma yana da amfani kenan.
Ko al'umma, ƙwarai da gaske. A tafi da zimmar a zazzaƙulo wasu waɗanda ba su da lafiya a take.
Fitowa su ko zuwa ake a fito da su?
Fitowa suke Wanda muka yi kwanan nan, mun ga marasa lafiya sama da 3,500 a rana ɗaya, wanda ni da karan kaina na zauna na ga marasa lafiya, na gwada su, abin da na daɗe ban yi a asibiti ba na yi shi, na kuma rubuta musu magunguna.
da kansu.
Sannan saboda mu ƙara wa matan mu ƙwarin gwiwa, Muka ƙara ba su bayanai akan wannan tallafi da gwamnatin tarayya take bayarwa na ma'aikata da ake ce masa NHIS, National Health Insurance Scheme, wanda shi ma zai taimaka wa ma'aikaci mara ƙarfi. In za ka je asibiti za ka kashe kamar sama da 100,000. To idan kana da NHIS, 1,000 sai taimaka abin da baka da 100,000n nan da za ta yi. So yana taimaka sosai. Magani in ka karɓa a kyauta ake bayar da shi. Mun yi musu jawabai akai, mun ba su magunguna, muka ƙara musu da tallafin taki saboda suna da mata manoma masu jini a jika. Muka yi musu wannan, sannan muka ba su gas da za su dinga girki. Dalilin da ya sa muka raba musu gas, kowa yanzu ya san ana magana akan climate change, ana Kan illar da sauyin yanayi take kawowa, wasu lokuta kuma har da hayaƙin nan da muke amfani da shi.
Sauyin yanayi.
To saboda mu wannan mu rage wannan shine muka sai musu gas wanda shi ma sama da mutum 2,500 sun amfana da wannan gas, kuma sun ji daɗi sosai. Wata bata taɓa ganin sa ba, wata yadda ta ga sauƙin sa sai a lokacin take cewa ashe ita da wahala ma take ta sha. In ta duba kuɗin itace, in ta duba kuɗin risho, kananzir, sai ta ga ashe ka sa gas ma ya fi maka sauƙi, sannan kuma lafiyarka, ƙwarin idonka, duk gabaki ɗaya. So mukan fita irin wannan al'amari a nan, wanda inda za ki iya tunawa, Hajiya Salamatu, a zamanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, da Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, abin da Ganduje Foundation take yi, wannan shine silar inda muka ɗauko wannan ilimi. Za mu fita mu shiga ƙauyuka a yi musu aikin ido, sannan mu duba mata marasa lafiya, har jakunkuna muka yi musu na haihuwa, wanda kowace mace za mu ɗauka mu baki, ba abin da zaki buƙata sai dai addu'a, Ubangiji Allah ya raba lafiya. To irin waɗannan abubuwan mu ma mun yi su a nan. Na je a area council ta Abaji, na raba wa mata lokacin da aka yi first baby of the year, ranar 1 ga watan Janairu, ɗan da aka fara haifa. Muka samu wasu 'ya'ya 'yan biyu a ƙasar Abaji da muka je, duk matan da suke kwance a asibitin nan sai da muka ba su tallafi, muka ba su kuɗi, muka ba su kayayyaki, muka ba su wannan jakunkuna. To wannan kaɗan kenan, Hajiya Salamatu, abubuwan da muka
Saboda kan mu cika ki da saboda damar da aka bamu, birnin tarayya Abuja mashiga ce ta duk baƙin da ke duniya, nan ce center.
Haka ne. Ƙwarai kuwa.
So alfaharin Najeriya Abuja.
Haka ne.
A Abuja nan ana kan zo, wasu ba su tafi yawon buɗe idanu.
Gaskiya ne.
Cibiyar kasuwanci kudu da arewa da gabas da yamma.
Gaskiya ne.
Sauyi a waɗansu da aka yi kurin ƙawata birnin ta baƙi da suke shigo yawon buɗe idanu, a kuma ƙawata wasu wurare, a toshe nan a buɗe nan, ala misali, wani abu ya burge ki da kuka yi kuka sabunta shi? Ba mamaki a ce an gyara nan, an mure nan gurin, an tashi wani gurin.
To alhamdulillah, a kamar yadda kika faɗa, ita Abuja tsakiya take. In kika bi can ga Nasarawa State ta haɗu da ita, Kaduna ta haɗu da ita, Niger ta haɗu da ita, Plateau ta haɗu da ita. Kuma gari ne da kusan kowa so yake ya zo Abuja. Tunda yanzu ita ce kamar ƙasar wajenmu.
Ƙwarai kuwa.
Kowa yana so ya zo Abuja.
Dole sai an yi taka tsantsan.
Kika zagaya Abuja tana da abubuwa da yawa. Kin yi maganar business, yanzu ba inda business yake ci kamar ƙasar Abuja. Saboda kusan Kuma ka zo na zo na ɗauko ilimi na kasuwanci daga Kano, tunda kowa ya san mu da wannan baiwa da Allah ya yi.
Da yawon buɗe idanu.
Wannan ya ɗauko nasa daga kudu, wannan ya ɗauko nasa daga arewa, duk gabaki ɗaya mun haɗu ana sharing idea, kuma ana tabbatarwa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. To baya da haka akwai wurare wanda an ce taɓa kiɗi taɓa In ka gaji da aiki zaka so ko da weekend ne haka ka samu ka ɗan je wasu gurin shaƙatawa.
karatu.
Muna nan da su bila adadin, wanda yake under tourism ne. Kina tahowa garin nan zaki fara kicibis da wannan dutsen namu na Zuba. Zuma Rock.
Zuma Rock.
Yawwa, wanda kusan kowa yana alfahari da shi. To muna da gurare irin waɗannan, muna da gurare da ruwa yake fita. Sannan ba da haka muna da gurare da Ana kan Eh, kuma shine yanzu misali muna da ministry ta tourism, ita ce ta yawon buɗe ido.
Ana kuma inganta su. Ana kula da su.
Muna da ministry ta arts and culture wanda aka bawa Barista Hannatu, ita take kula da wannan guri. Mun fito da abubuwa da yawa da za mu yi a ƙara ɗabbaka irin waɗannan abubuwa na buɗe ido da makamantansu. Wasu abun ma suna lungu, yanzu ne ake ƙoƙarin a fito da su, saboda Allah ya mana baiwar naturally, amma ba mu ma san da ita ba, sai yanzu ne muke fito da su kuma muke ƙara ɗaukaka su. Kamar yadda na gaya miki, ita Abuja gari ne da kana kulawa da addinin kowa. Kwanaki akwai wani taro da aka gayyace ni, wasu 'yan biyu ne masu fasaha, wanda su kuma wata bishiya ce suka yi ta, Kamar ta Christmas ce, tunda su suna ɓangaren Kiristan ne suka yi ta, wata bishiya ce mai haske wanda abin da suke so su ƙara ɗabbaka irin wannan harka ta a yawon buɗe ido, wanda suna sa rai idan aka yi ta, ita ma za ta je janyo mutane da za su dinga zuwa a lokacin festival ɗinsu, da za ta kawo ma kuma jihar wannan gari namu kuɗi da za a ƙara samun kuɗin shiga, sannan kuma a ƙara yi wa mutane ayyuka.
To, Excellency Honorable Minister Mariya Bunkure, saƙonki ga 'yan al'ummar Najeriya gaba ɗaya da kuma 'yan jihar Kano gaba ɗaya da suke ganin ki a wannan lokaci. Me fatan ki ga 'yan Najeriya da kuma?
To, alhamdulillah, fata na ga 'yan Najeriya ga baki ɗaya shine su ƙara haƙuri. Saboda wannan yanayi da muke ciki, Allah ya sani, kowa ya san cewa ana cikin wani
Shugaban ƙasa yana sane shi ma.
Kuma mai shugaban ƙasa yana sane, yana kuma faɗa, sannan yana ƙara ƙoƙari akan yaya za a yi a sassauta wannan tsanani da muke cikinsa. To, ina roƙon su don Allah da Annabi su ƙara haƙuri. Baya da haka, muna buƙatar addu'ar su. Ba abin da za ka yi idan Allah bai tsaya maka ba. To, muna buƙatar su da su taimaka mana da addu'a, Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi. Baya da haka kuma, na uku shine ƙarin ƙwarin gwiwar da suke yi mana. Duk abin da kai na daidai, za a nuna maka ka daidai. In kai ba daidai ba, za a baka shawara cewa wannan an kauce hanya, a dawo. Saboda wannan abin, mutum mai mulki idansa baya gano gefe. Za ka gano, za ka gaya masa, sai mu haɗu mu gyara gabaki ɗaya. Insha Allah muna musu fatan cewa shekarar mu ta biyu da za mu jihar Annabi Rahama sai ta fi abin da muka yi a ta farko. Kuma muna sa rai gabaki ɗaya mu Allah zai sauƙaƙa mana, za mu samu mafita fiye da yadda ake tunani.